وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An jona rediyo. Ha? Na'am? Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya kama wannan rana ta ƙarshe a cikin karatunmu na darasin iyaye mata a wannan gari na Akko Local Government Kumo, a masallacin Al'ansar, wanda muke gabatar da darasi na musamman ga iyaye mata a wannan masallaci Masjidul Ansar. Yau insha Allah shine darasinmu na ƙarshe. Za mu gama karatu, mu kammala ba da marayu taimakonsu, sai kuma mu yi addu'a, sai kuma baɗi insha Allah wanda rai da lafiya. Idan, amin, idan za ku iya tunawa, darasinmu na ƙarshe da muka ɗauko shine wasiƙa ga iyaye mata. To yau wasiƙar ƙarshe zan karanta. Wasiƙar ƙarshe insha Allah zan karanta. Ina so in kawo muku kisar wata mata, baiwar Allah cikin mata magabata na ƙwarai. Wata mata cikin mata magabata na ƙwarai take gaya wa ‘yarta da ta aurar da ita, ta ce ga abin da za ki kula da shi don ki samu zaman lafiya a gidan aurenki da ke da mijinki. Ta ce wannan wasiya da zan yi miki tana tattare da ladabi da fa'ida da amfani mai tarin yawa, kuma wannan wasiya wasiya ce da za ta tunatar da mace gafalalliya, ta ƙara wa mai hankali hankali. Idan mace Allah ya mata wadata saboda ubanta mai kuɗi ne, mawadaci ne, duk kuɗin da suke da shi, duk abin da suka mallaka, ba ta isa kuma ta wadatu da miji ba. Ai ba wata mace da za ta yi yau babana wane ne, mu gidanmu kaza ne, da haka ni ba ruwana da aure, zan zauna in ci kuɗin ubana, ba zai taɓa yiwa ba. Dole ne ki zama kina da buƙatar namiji a kusa da ki. Aka ce walakin nan nisa'a lirijali khuliqna, ai daman ku mata ai dan maza aka halicce ku, ma'ana ku kam duk inda mace take ta namiji ne. Duk inda zaki rayu namiji yana ɗamfare da ke, kina ɗamfare da shi. Walakin nan nisa'a lirrijali khuliqna. Sannan aka ce walahunna khuliqar rijalu, kuma kuma mata duk in kin ga namiji dan ke aka halicce shi. Ma'ana ba namiji da zai rayu rayuwa mai daɗi babu mace a gefensa. Shi yasa lokacin da Allah ya zo halittar Nana Hawwa'u sai halicce ta a ɓangaren jikin mijinta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Aka yanki nama a ƙashin haƙarƙarinsa, aka halitta masa matarsa. Yana zaune kawai wata rana ya farka daga bacci kawai sai ga mutum a gefensa. Ya ga waye wannan? Aka ce da shi ai zaujatuka ne, matarka ce. Me sunanta? Hawwa'u. Daga nan ya je yana son ta, yana ƙaunarta saboda halittarsu iri ɗaya, kuma da wani ɓangare na jikinsa aka halicce ta, kuma sai ya ganta a kusa da shi. Daga nan aka ce duk inda mace tana kusa da namiji, inda mace take tana kusa da namiji. So kuskure ne namiji ya rinka koran matarsa a kusa da shi, kuma kuskure ne mace ta rinka nisantar mijinta. Ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne, wato maza su rinka gudun mata ko mata suna gudun maza na aurensu. Ta ce ya bunayyaci, ya ke yata, kin bar wani yanayi da kika saba, Ummu Sharik kenan, kin bar wani yanayi da kika saba da shi, zaki je yanayin da baki saba ba, zaki tafi gidan miji. Wannan yarinya ce budurwa amarya, za a kai ta da guda, za a kai ta, za a yi mata jere, za a kai ta sabon gida. To ga abin da ya kamata a gaya mata, ita ma ga abin da ya kamata ta sani.
Kuma kin bar ɗakin da kika saba da shi, za ki je ki shiga wani ɗakin da baki san shi ba. Kin bar ɗakin uwarki da ta haife ki, ɗakin da babanki ya baki, za ki koma ɗakin wani. Za ki je ki haɗu da abokin da baki saba da shi ba, wa karinin lam ta'arifi ta'alifihi. Za ki haɗu da abokin zama wanda baki saba da shi ba. Da a gida kin saba da ƙannenki da yayyenki, kuna kwana a ɗaki ɗaya. Yau za ki je ki kwana a ɗaki da wani mutumin da baki taɓa kwana da shi ba sai yau. Wannan babban aiki ne, sai an yi da gaske. Da haka ya wayi gari yana mallakar ki kamar ke baiwa ce a hannunsa kama. Don haka fakuni lahu amatan yakun laki abdan wa sharika, ko abdan wa shikan. Ki zamanto a hannun mijinki ya ke yata kamar baiwa. Ta abin da ya ce ki yi, tashi ki je ki, ba girman kai, ba nuna isa, babu ɗagawa. Shi ma kuma zai zama miki kamar bawa. Ya ke yata, ina miki wasiyar abubuwa guda 10, ki tanade su, ki ajiye su a ɗakin ki na gidan aure. As-suhbatu bil qana'a, ki zauna da mijinki da nuna wadatar zuci. Kada ki nuna kwaɗayi, kada ki rinka hankoro kina neman a baki abin da ke cikin aljihu. Kada ki sata, kada ki handama, kada ki wawura, kada ki zama baki da godiyar Allah. As-suhbatu bil qana'a. Duk mata ƙwarai, duk mata kirki tana zama da mijinta tana nuna masa Allah ya sa albarka a iya dan abin da ya bata, kaɗan ne ko mai yawa. Yau da yawa daga cikin abin da yake kashe muku aurenku, ba ku da wadatar zuci. A tamfar da aka saya miki ba ki yarda da ita ba, sai ta ƙawarki kika fi yarda da ita. Abincin da mai gidanki ke kawo miki kin rena shi, sai dai kina sha'awar abincin makota. Wurin da mai gidanki ya ajiye ki baki gamsu da shi ba, gani kike yi sai an sama miki wanda ya fi shi. Galibin ku ba kwa yadda, ba ku aminta da yadda kuke zama a gidajenku ba, ba ku da godiyar Allah. Rena ko, rena ko, rena ko, a ba wa mutum abu ya zama ya rena. Wannan mummunan ɗabi'a ne, bai kamata mace ta sifanci da wannan ba. Da haka ki gaya wa yarki da za ki aurar da ita, ke ma ɗin da ke nake mai neman yin aure nan gaba ko wanda kin yi aure. As-suhbatu bil qana'a, a zauna da miji da wadatar zuci, ai haƙuri da abin da Allah ya bayar. Ana ba da labari akwai matar da duk ranar da mai gidanta ya kashe kuɗi ya siyo mata atamfa ta ɗinkin sallah, insha Allah ta fi ƙarfin ta saka wannan atamfar, sai ta ɗauke ta sai ta kai ta kasuwa ta sayar da ita, sai ta je ta ce gidansu a ƙara mata kuɗi. Ubanta kuma da yake ya shagwaba ta, sai ta ce mijinta ya sai mata wax mai arha, ita ba za ta sa wannan ba. Sai uban ya turo mata kuɗi, sai ta je ta ƙara ta sai mai tsada. Mijinta ya siyo mata atamfa ta 3,000, 4,000, 5,000, 10,000, sai dai ya zo ya ga tana sa ta 20,000, ta 50,000, ta dubu kaza. A ina ta samu? Ashe ta sai da waccan ne, ta rena namijinta, iyayenta sun turo mata. Daga cikinku akwai wanda cefane idan mai gida ya bayar abin da zai iya a gida, sai kun tura an ƙara muku kuɗi a wani wurin, don ku 'yan gata ne. Miji baya son haka, ya ga an rena abin da ya bayar, ba daidai ba ne. Akwai ma wata matar da ta rena mijinta, da ta rena shi, yana da 'ya'ya wajen guda 10, iyayensu daban-daban daban ne. To idan ya zo ya yi wa 'ya'yansa ɗinkin sallah, ita sai ta ɗauki yadin da mijin ya ba wa 'ya'yanta, sai ta ce ita 'ya'yanta ba za su saka kaya irin na 'ya'yan kishiyarta ba.
Da haka ita 'ya'yanta sun fi ƙarfin su saka wannan yadin da ubansu ya sai musu. Da haka sai ta sayar da wannan yadin ko ta ajiye, sai ta yanka musu shadda mai tsada. Idan an zo za a tafi sallar idi, sai dai uban ya ga 'ya'yan waccar kayan da suka saka daban. Uwar ta koya musu bambanci cewa su nuna wa 'yan uwansu su ba ɗaya suke da su ba. Bai kamata namiji ya bari a gidansa ana masa wannan rashin kirkin da rashin da renin arziki ba. ‘Ya'yanka ‘ya'yanka ne, abin da ka sai musu shi za su saka. In ta ga dama ta ƙara musu wani ɗinkin daban da kuɗinta ko da kuɗin da iyayenta suka bata, wannan ba za a hana ba. Amma mutum ya cire kuɗin sai sai wa 'ya'yansa kaya, matarsa ta rena shi, ta nuna wa 'ya'yansa cewa shi ƙasashe ne, ta nuna wa 'ya'yansa cewa shi bai isa ba, ta sayar da wannan ta je ta sayo musu. Idan takalmi ya siya, sai su ce musu ba za ku saka wannan takalmin mai araha ba. Idan hula ya sayo musu, ce ba za ku sa tare da su wani ba. Sauran matan kuma sun haƙura, abin da uba ya sayo 'ya'yansu shi za su samu su ranar sallah. Ku ji tsoron Allah, ku gyara halinku. Na ga kina tagumi kamar kina nuna ɓacin rai da damuwa. In ma kina yi, to da ke nake, duk wanda ya tsargu da shi nake wallahi. Saboda maza suna kawo mana kukan waɗannan abubuwa ba su da kyau, ya saba da as-suhba bil qana'a. Sannan kuma ki rayuwa da mijinki wal mu'ashara bi husni sam'i wat ta'a. Ki rayuwa da mijinki kina ji duk abin da mai gidanki ya faɗa, kina sauraro mai kyau, sannan ga biyayya. Wallahi mutum yana iya riƙe mace ko da tana da wani aibu a tattare da ita, idan tana da da'a da ladabi. Kuma duk wani namiji ku je ku tambaya, wallahi yana riƙe mace saboda ɗa'arta, biyayya. Wataƙila kyanki bai masa ba, wataƙila baki iya abinci ba, wataƙila kina da wata ɗabi'a, amma ɗa'arki da biyayyanki sai ya sa ya riƙe ki ya ci gaba da kulawa da ke. Wataƙila ya fita waje ya ga wata wadda ta fi ki, kuma ta nuna tana son sa, kuma yana da daman da zai je ƙara aure, amma ya ci gaba da riƙe ki, ya mutunta ki, ya kimanta ki dan saboda ɗa'a. Husnul mu'ashara bi husni sam'i wa ta'a. Ana so mace ta zama mai biyayya, mace ta zama mai jin maganar mijinta, mace ta gama in an mata tsawa lalle ta ga ta karɓi wannan tsawa. Amma ka yi wa mace faɗa, ka dawo gobe ta maimaita maka abin da ka hana ta. Wannan shi yasa wasu suke yin waje road da ku. Ai an san waje road ko? Wata hanya ce ana ce da ita waje. Idan aka danna ki shikenan sai dai ki ta tafiya, aure ya mutu. Ku bi mazajen ku, ku kyautata musu. Sannan kuma ya ci ta ce da ita, wannan fa uwa ce take gaya wa yarta za ta kai ta gidan miji, ba irin ki ba ke, sai dai gadara a sai mata gado yan Dubai na miliyan kaza, gado dan China na miliyan kaza, a kujeru na miliyan kaza, kayan kicin na miliyan kaza, a kashe wa yarinya kuɗi, amma kuma yarinya ba a koya mata tarbiyya ba. Ta je ta hauka wa mijinta, ta je ta rashin hankali. Wallahi ba gado ɗan Dubai ba, ko ɗan Amerika da Ingila aka kawo aka kafe maka a gida, in Allah ya jarabe ka da matar da ba ta da ɗa, wallahi sai ka ji ta fita ranka. Wannan gadon wallahi wata ran sai dai a gan shi a bayan a kori kura. An yi waje da shi, zai ce tattara kayan ki ki fita ki bar min, na gaji da wannan bala'i. Da haka ashe da'a da biyayya da ladabi shine yake sa namiji ya ci moriyan kayan da aka kawo masa. An sa miki rosis rosis, an gyara miki falonki kamar falon gidan matar gwamna ko matar wani sanata, amma kuma ba a koya miki tarbiyya ba. Kuskuren da kuke yi kenan, ku kashe wa 'ya'ya kuɗi amma ba ku gyara musu ruhinsu ba, ba ku koya musu ladabi da bin miji ba. Don Allah iyayena mata, ku ji wannan wasiƙa tawa, ku yi aiki da ita. Ta ce da ita, wata ahudu li mawqi ainihi, ki kula da inda idan mijinki yake faɗawa. Kun ji wani karatu? Duk inda mijinki zai kalla a gidanki, karki bari ya kalli abin ki, karki bari ya leƙa wani guri ya ga yana, karki bari ya leƙa wani guri ya ga bola, karki bari ya leƙa wani guri ya ga tarin famfas kudaje na bi, kada ki bari ya leƙa wani guri ya ga wasu tsummo karanki da satin su uku baki musu wanki ba, karki bari ya leƙa wani guri ya ganki da muni, kin yi wata irin shiga, kin firtike, Wata ahudu li mawqi'i ainihi. Sannan karki bari ya ga wani abu mummuna a ɗakinki. Karki bari mijinki ya ga wani abun ƙi a toilet ɗinki. Kada ki bari mijinki ya ga wani abu mummuna a kicin ɗinki. Karki bari mijinki ya ga wani abu mummuna, ko ɗaurin zaninki ne ya ga bai yi ba, ya yi wani wani a sama, wani a ƙasa. Karki bari mijinki ya ganki ga kinan kayanki ba kimtsi, kin saka wani zani ya yi sifirin ya nannaɗe. Haba, ba yi. Shi namiji matsalarsa idan ya ga abin da baya so, wani baya magana, kawai sai dai ya ji kin fita a ransa. Akwai wanda bini bini sai kiga ya fi so ya je ɗakin wata daga cikin matarsa ya zauna ya yi hira, a yi hira, a ci abubuwa, a tafa, amma ke in ya zo ɗakin ki baya zama. Me ya faru? Ashe waccan ɗin tana da kula, gyara masa wurin zama take, sai dai ya ji turare, ya ji ƙanshi, tsafta, ‘ya'yanta tsafta, ita tsafta, falonta tsafta, wurinta tsafta, da haka ya fi son ya daɗe. Ita kuwa can sai shegen baƙin kishi, ga shegiyar ƙazanta. Ni wallahi abun da ake mu a gidan nan ba zan yarda da shi ba. Kina murkuɗa baki, ke kika kashe kanki, ƙazantarki ta karki. Ni in ku zo gidana ba ka daɗewa sai ka fita. To ya zai ya daɗe, wari ya kore shi. Kashe shi zaki da ɗoyi da uban tsummukara da ƙazanta. Ai shi yasa mazajen ku ba sa daɗewa a ɗakunan ku. Yau malam, mutum ya zo ɗakin matarsa yana so ya ɗan shakata, da ya juya haka sai ya jiyo wani wari kamar jaɓa ne aka ɗaure a leda. Don Allah, magana gaskiya, ku yi wa maza adalci. Yanzu zai iya zama? Ya zo ya ɗan kwanta zai yi baccin rana, filanki ya zo ya ɗora kansa, yana ɗorawa sai ji warin fitsari. Me ya kawo fitsari kan fulo? Wallahi baban momi kai haƙuri, wallahi indo ne ta yi fitsari a kai, na manta ban yayyafa ruwa ba. Haba. Wata kuma ashe yawun bacci ne da ita, ya ga ta kwanta ta jike shi rabin kwanon sha yawun bacci, har filan ya yi wani kabar kabar ya bushe, ya ɗora kansa zai yi bacci, sai ya ji wani citta citta da yaji yaji haka yana buga shi. Ya ɗaga kansa ya ce na gaji, na gama baccin nan. Wallahi dole ya tafi ɗakin kishi yake je kwanta. Can ko ya je filansa kawai sai ji an fesa mai turare. Kin sa akwai mata masu dabara, wallahi akwai mata masu wayo. Waɗannan matan mutanen kirki ne. Ko filo mai gidanta ya ce gashi miƙo min, kafin ta miƙa sai ta feshe shi da turare. Akwai wani mai gidan da ya ce ni na lura da matata, in na ce ba ni sallaya zan yi sallah, sai ta ce ina zuwa. Ashe in ta ɗauki sallayar sai ta yi wufta shiga durowa, fi fi fi, sai ta fesa wa abin nan wannan sallayar turare. Yana sujjada sai ya ji wani ƙanshi yana dukansa, sai ki ga ya daɗe yana sujjada. A batta haka ko a ƙara mata? Wallahi wallahi ku taimaka wa mazajen ku ku zauna lafiya. Auren nan da kuke ga yana ta mutuwa, ba ku gane sirrinsa ba ne. Namijin wa? Haba da Allah, kina mace wai namiji wai ya ce wai ya guje ki? Wallahi baka isa ba. Zan gyara ka sosai, zan riƙe ka. Habba, wane mutum? Wallahi haba haba. Amma ki ga mutum ya bar ɗakin matarsa ya taho ƙofar gida, an ba shi mafici, yana kwance akan tabarma a gindin kwata, yana nan yana hira, sai dai ki ji pat yana koran sauro, pat yana dukan sauro. Alhaji shiga daga cikin mana, sai ce kai dai barni ne, gwanda sauran ya cije ni, bala'in da zan gani a gidan nan gwanda cizon sauro. A yau ranar ƙarshe ne, sai na muku raga-raga. Allah ya so yadda. Yawwa, don ku gyara. Yawwa, Allah ya saka da alheri. An yadda za a gyara wani abun ko? To lallai lallai a riƙe maza sosai, a kyautata musu, a kyautata musu, a ji daɗin zama, a kyautata musu, a samu abin aljihunsu, ko ba haka ba ne ba? Ƙwarai kuwa, ɗan namiji kana kyautata masa, aljihunsa kawai kullum zai ce hajiya bismillah, ɗebi kawai, saboda kina kyautatawa. Uwa uba kuma a samu gidan aljanna. Allah Allah ya baku aljanna.
Saboda biyayya da kuke da mazanku. Allah, Allah, Allah ya sa mu riga ku shiga aljanna. To kun ɗauka zan muku addu'a ku riga mu shiga ne? A'a, ai sai mun shiga tukunna, mun sha iska, sai mu ce ina dudu, ina walƙiya, ina hinde, ina momi, ina wa, sai an shiga tukunna namiji ya miƙe ƙafa sannan ya nemo ki. To wata ta ce wai a shiga a daidai dai, kar wani ya riga wani. Allah ya taimaka. To wannan mata ta ce yarta karki yadda mijinki ya ga abin da ba a so. Yarinya tana ta rubutawa. Ta ce kuma wattafaqqudu li mawdi'i anfihi, ki kula da inda mijinki yake sa hancinsa. Duk inda zai sa hancinsa karki bari ya ji wari a gidanki. Iyaye na mata, laifi ne, kuskure ne mace ta bari mijinta ya rinka jin warin wani abu a jikinta, warin wani abu a kayanta, warin wani abu a ɗakinta, warin wani abu a falanta, warin wani abu a dukkan wani guri da ke take alaƙa da shi. Miji wai ya shigo falo, yana shigowa falo ya ce kai, wai me, wai bera ne ya mutu a falon nan ko me? Ta ce haba kai kuwa ba wani bera, ashe bala'in tsummo kara ne a ƙarƙashin kujera ba a kwashe su ba. Yana gumama in gaya miki, yaya za ki bar falon ki yana wari? Ba daidai ba ne wannan, kuskure ne. To Allah ya sauwaƙe. Kar ya sa jikinsa, hancinsa a kanki ya ji ɗoyi, hancinsa a jikinki ya ji ɗoyi. Ko hannunki ne wani dalili ya sa ya taɓa hannunki, wallahi sai dai ya ji turare, sai dai ya ce ɗan matso da shi in ji dai, saboda ya ji ƙanshin turare. Mata masu dabara ba sa bari su je kusa da namiji ba tare da sun gyara jikinsu ba, musamman mazan wannan zamani da suke da rena mata. In namiji ya gama rena ki a gida, wallahi tallahi kazar gidanku ta fi ki daraja a idansa. Karki yadda ya ji yana jin ƙanshi yana ɗaukan hankalinsa. Ta ce da ita, fala taka ainihu minki ala kabihin, kakki bari mijinki ya ga abin da baya so mummuna. Wala ya shummu minki illa tiba rihin, kada ki bari mijinki ya sansani wani abu sai turare mai ƙanshi. Ta ce wal kuhlu ahsanul husni, kwalli shine fi komai kyau. Kwalli, kakki wasa da kwalli. Mijinki rambaɗa masa kwalli, mai gidanki goga masa kwalli, ƙunshi karki sakaci da shi. Ina tambayi mijinki ki ce.